Barkamu da zuwa ajin koyon Turanci kamar yau da gobe. Sunana Idris, kuma a bidiyon mu na yau za mu mai da hankali ne gurin kawo wasu kalmomi, mu yi bayanin su kuma mu san su. Kullum ko da yaushe ku ga ina yawan kawo mana kalmomi kuma ina fassara su kuma ina sa su a cikin sentence. So sa su a cikin sentence ɗin ne yake nuna mana amfanin wa'innan kalman. Kun gane ko? So idan ka san ma'anan kalma kuma ka sa shi a cikin amfani da shi, to za ka gane ainihin ma'anan kalman da kyau. Dun ba wai ka san sunan abu kaza sai kuma ka je ba ka yi amfani da shi ba, to dai ya zama gwari kenan. Kun gane ko? So na mai da hankali na akan wannan gefen ne saboda idan kana ɗaukan ɗaya biyu ɗaya biyu, wannan channel ɗin zai zamanto maka kamar wani guri ne wanda ke ƙara maka basira. Kullum kana ƙaruwa, kullum kana ƙaruwa kaɗan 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 kaɗan. Da yake bidiyo ne, duk lokacin da ka dawo za ka kalla kuma za ka fahimta abin da ake so a yi, kuma baran yi shi da yawa ba. So a yau zan kawo wasu kalmomi ne kuma in sa su a cikin phrases, sannan kuma in yi bayani a kai. Yana da kyau mutum ya tsaya daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Wasu da dama sun mun magana a WhatsApp, ban samu na amsa saƙonninsu ba, su yi haƙuri. Zan duba shi kuma ina iya ƙoƙari na wajen dubawa. Sannan kuma akwai wasu wanda suke amfani da ainihin bidiyo na da sauransu suna wasu abubuwa. Da Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wanda dai ga dai namba na, na faɗa muku yana kan bio na. Wanda bai ga namba na ba har yau ana tambaya na namba na. Na faɗa muku cewa WhatsApp, TikTok basa bari a sa namba ne just like that. Bashi ya kai wani kamar da nake sawa wani gurare. So shi yasa na sa shi akan bio na. In ka danna profile nawa kana ganin sauran videos nawa, a saman za ka ga na sa WhatsApp sai in sa namba na haka. So in ka mun magana ka ga ban reply ba, ka mun magana, ka bari sai ya kai 24 hours ka sake mun magana. In sha Allahu zan abun nan. Na gode, bari mu ci gaba. So bidiyon mu na yau, kun san wannan abun da ake faɗa? CAT. CAT ɗin yana nufin cat, yana nufin mage ko kuma kule. Mage, ni dai kule muke kiransu a gurinmu. Tun ba wani Hausa ne nake ji sosai ba, ko da yake Hausan ne dai gashi nan dai. Ko ina da irin kalan Hausansu. So cat yana nufin mage ko kuma kule. So wannan shine yadda ake faɗan shi da Turanci, a cat ko kuma cat ɗin. Cat yana nufin kule. So misali in ce I have a cute cat. Stop. I have a cute cat. Cute, na san za ku ce me cute ɗin nan. Cute ɗin yana nufin kyau ko kuma abin da yayi kyau kawai in short. So a wani gefen za ku sa beautiful. So a nan da yake cat ne za a ce cute ne. So I have a cute cat. Ina da mage na mai kyau, mai ɗan kyau ko kuma kyakkyawan mage na. So cute a nan yana nufin kyau. So kun ga a nan gurin mun sake amfani da me wasu, shi ma kanshi cute ɗin nan wani vocabulary ne mai zaman kanshi. So a wani guri zan rubuta sa cute ɗin nan kawai shi kaɗai ce kyau. So kun gani daɗin koyon abu ana sa shi a cikin misali kenan. In ana sa shi a cikin misali zai dinga ba ku ainihin ido akan wasu sauran wasu abubuwa. So in ka ce I have a cute cat, ina da mage na mai kyau. So wannan shine abin da muka zo koya, cat ɗin nan, to sai zo da cute ɗin nan. Cute ɗin nan ƙarin abun nan ne kawai, information ne akan wannan cat ɗin. Kun gane? So abin da kawai nake so gane shine cat. Cat yana nufin mage. Ga cat namu a nan, mage. So misali za ka ce I have a cute cat. Ina da mage na mai kyau. So za ka iya amfani da wannan kalman gaba ɗaya. I have a cute cat in kana da magenka mai kyau. In ba mai kyau ba ne, to sai ka yi wani abun daban wanda ba cute ba. Kun gane ko? Baran ce ugly cat ba. So but just using cute cat ɗin dai yafi, yafi idan na san duk magen ku masu kyau ne. Sannan kuma me? Za mu sake yin wani mai sauƙi. Kowane kalma zan kawo shi da ma'anan shi. Book. Book, haba wannan ba wanda bai san book ba. Allah na tuba, Allah na tuba. Book yana nufin littafi, littafi, littafi yana nufin book. I love reading books. I love reading books. I love reading books. Ina matuƙar sha'awar karanta littattafai, littafi, littattafai. Books yana nufin da yawa saboda I love reading books. Ina son karanta littafi. Reading yana nufin karantawa, karatu ko kuma karantawa. So books a nan shine abin da muke so. I love reading, action namu kenan. Books, books shine book.
So za ka iya ƙara s a gaban suna da yawa. Book ɗaya, book ɗaya. Kun gane ko? So I love reading book. Ina sha'awan karanta littafi. Karantawa shine reading. Reading, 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 reading shine karantawa, karantawa, karantawa. Books. I love reading books. Ina son karanta littafi. So a nan littafi shine ainihin target namu. So mene kuma na gaba? Mene na gaba? Kawo mana vocabulary words mana bayani. Akwai wani ma wanda mai sauƙi ne a nan, friend. Friend, friend yana nufin aboki, ƙawa, 'yar ƙawa ko aboki. Yana nufin friend, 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 friend. Kun gan shi dai ko? Friend. So ya za mu yi misali da friend? She is my best friend. To in aka sa she, kun san na ƙawa kenan. She is my best friend. Sorry. She is my best friend. She is my best friend. Wato shi tana ɗaya daga cikin manyan ƙawana ko kuma ƙawana na ƙud da ƙud. Best friend. Best kamar a ce best wannan irin na close wanda babu wanda ya kai kamanta ko babu wanda ya kai kaman shi. In namiji ne dama, he is my best friend. Ya zama babban abokina kenan. My best friend. Nan she abin da aka yi amfani da shi, duk abin da kuka she yana nufin na mace ne. So she is my best friend. To ita friend ɗin she is na mace kenan. So definitely a nan best friend. Friend shine aboki ko kuma ƙawa. To ita ɗin na mace kenan. Best friend nawa ne, babban ƙawata ce. Kun gane ko? Babban ƙawanki. She's your best friend. Babban ƙawanka. Na ji maza ma suna yin ƙawa ko? So babban ƙawanka, she's your best friend. She's my best friend. A na mace kenan. Amma namiji ne nan he da aka cire wannan abun. So akwai wani abun da ya kamata mutane su sani. Akwai abin da ake nufi subject and object of the sentence. Wannan sai mun zo deep cikin grammar tukuna za mu yi wannan. Ba mu san subject, object kuma sai kuma ainihin actions da sauransu. So amma yanzu muna koyon mene? Friend ne damuwan mu. Bana son juya ƙwaƙwalwar mu ya je kan wani abu daban. Friend, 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 friend. So thank you. Ina ga nan dan tsaya bidiyon nan, sai mu haɗu a episode na gaba. Da fatan kun fahimta. Wanda za su shiga makaranta sun magana a comment section. Thank you.